Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce yayi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da 'yan kai zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci. Ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman. In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana, wani yana zaune wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Ba haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne? Ba a ragarwa ilimi. Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar makanta ai kowa zama malami, kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma shek ne shi a haka, kuma ya amince, kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa shek ba? Ha, a ce Shek Sani Yahaya Jingir, Shek Abdullahi Bala Lau, Shek Dahiru Bauchi, Shek Ibrahim Sale, Shek Abdulwahab Abdallah, Shek Bunu Uthman, Shek Sani Umar Rijiyar Mutu, shi ma sai an ce masa shek. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka shek, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba ka fara gaya maka, in ba Allah ya taimake ka ba, kai da karatu kun rabu har abada. Ba inda in ma ka je majalisin ilimin sai ka ce na zo ziyara ne, wai kara ɗauka shi karatu ya zo ya koya, wai shi ya je ziyara ne. Saboda me? Saboda ya riga ya hau kujerar, yanzu ya zauna. So da haka shi bai amince a ce ya je ya ji karatu ba, shi ya je ziyara ne. Kuma in ka duba a karatun, wani fa a ciki ko irin Annahawul Wadi ibtida'iya da sanawiya bai gama ba. Wannan ko ibtida'iya ta balaga alwadiha bai karanta ba. Qur'anin bai zauna ya fahimce shi ba, tilawar babu ita. Amma tun da Allah ya taimaka akwai tarjaman Hausa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ga dan uwa Dr. Sani Umar ya karo wani tarjama ha da sharha. To wannan idan ya tara sun ishe shi, yanzu shi ma aka makalla ne. Duk wata matsala kawai sai ya shiga Google, yanzu ya zama malami. Ba haka ake ciki ba? Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce yayi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da 'yan kai zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci. Ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman. In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana, wani yana zaune wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Ba haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne? Ba a ragarwa ilimi. Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar makanta ai kowa zama malami, kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma shek ne shi a haka, kuma ya amince, kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa shek ba? Ha, a ce Shek Sani Yahaya Jingir, Shek Abdullahi Bala Lau, Shek Dahiru Bauchi, Shek Ibrahim Sale, Shek Abdulwahab Abdallah, Shek Bunu Uthman, Shek Sani Umar Rijiyar Mutu, shi ma sai an ce masa shek. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka shek, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba ka fara gaya maka, in ba Allah ya taimake ka ba, kai da karatu kun rabu har abada. Ba inda in ma ka je majalisin ilimin sai ka ce na zo ziyara ne, wai kara ɗauka shi karatu ya zo ya koya, wai shi ya je ziyara ne. Saboda me? Saboda ya riga ya hau kujerar, yanzu ya zauna. So da haka shi bai amince a ce ya je ya ji karatu ba, shi ya je ziyara ne. Kuma in ka duba a karatun, wani fa a ciki ko irin Annahawul Wadi ibtida'iya da sanawiya bai gama ba. Wannan ko ibtida'iya ta balaga alwadiha bai karanta ba. Qur'anin bai zauna ya fahimce shi ba, tilawar babu ita. Amma tun da Allah ya taimaka akwai tarjaman Hausa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ga dan uwa Dr. Sani Umar ya karo wani tarjama ha da sharha. To wannan idan ya tara sun ishe shi, yanzu shi ma aka makalla ne. Duk wata matsala kawai sai ya shiga Google, yanzu ya zama malami. Ba haka ake ciki ba? Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce yayi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da 'yan kai zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci. Ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman.
In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana. Wani yana zaune, wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Ba haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne? Ba a ragarwa ilimi. Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar makanta, ai kowa zama malami. Kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma shek ne shi a haka, kuma ya amince. Kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa shek ba? Ha, a ce Shek Sani Yahaya Jingir, Shek Abdullahi Bala Lau, Shek Dahiru Bauchi, Shek Ibrahim Sale, Shek Abdulwahab Abdallah, Shek Bunu Uthman, Shek Sani Umar Rijiyar Mutu, shi ma sai an ce masa shek. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka shek, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba ka fara gaya maka, in ba Allah ya taimake ka ba, kai da karatu kun rabu har abada. Ba inda in ma ka je majalisin ilimin sai ka ce na zo ziyara ne, wai kara ɗauka shi karatu ya zo ya koya, wai shi ya je ziyara ne. Saboda me? Saboda ya riga ya hau kujerar, yanzu ya zauna. So da haka shi bai amince a ce ya je ya ji karatu ba, shi ya je ziyara ne. Kuma in ka duba a karatun, wani fa a ciki ko irin Annahawul Wadi ibtida'iya da sanawiya bai gama ba. Wannan ko ibtida'iya ta Balaga Alwadiha bai karanta ba. Qur'anin bai zauna ya fahimce shi ba, tilawar babu ita. Amma tun da Allah ya taimaka akwai tarjaman Hausa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Ga dan uwa Dr. Sani Umar ya karo wani tarjama ha da sharha. To wannan idan ya tara sun ishe shi, yanzu shi ma aka makalla ne. Duk wata matsala kawai sai ya shiga Google, yanzu ya zama malami. Ba haka ake ciki ba? Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce yayi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da yan kai zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci. Ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman. In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana. Wani yana zaune, wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Ba haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne? Ba a ragarwa ilimi. Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar makanta, ai kowa zama malami. Kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma shek ne shi a haka, kuma ya amince. Kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa shek ba? Ha, a ce Shek Sani Yahaya Jingir, Shek Abdullahi Bala Lau, Shek Dahiru Bauchi, Shek Ibrahim Sale, Shek Abdulwahab Abdallah, Shek Bunu Uthman, Shek Sani Umar Rijiyar Mutu, shi ma sai an ce masa shek. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka shek, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba ka fara gaya maka, in ba Allah ya taimake ka ba, kai da karatu kun rabu har abada. Ba inda in ma ka je majalisin ilimin sai ka ce na zo ziyara ne, wai kara ɗauka shi karatu ya zo ya koya, wai shi ya je ziyara ne. Saboda me? Saboda ya riga ya hau kujerar, yanzu ya zauna. So da haka shi bai amince a ce ya je ya ji karatu ba, shi ya je ziyara ne. Kuma in ka duba a karatun, wani fa a ciki ko irin Annahawul Wadi ibtida'iya da sanawiya bai gama ba. Wannan ko ibtida'iya ta Balaga Alwadiha bai karanta ba. Qur'anin bai zauna ya fahimce shi ba, tilawar babu ita. Amma tun da Allah ya taimaka akwai tarjaman Hausa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Ga dan uwa Dr. Sani Umar ya karo wani tarjama ha da sharha. To wannan idan ya tara sun ishe shi, yanzu shi ma aka makalla ne. Duk wata matsala kawai sai ya shiga Google, yanzu ya zama malami. Ba haka ake ciki ba? Yau duk Najeriya ba malamin da ya wuce a zage shi. Ba fa a ce yayi kuskure ba, faɗan kuskure zai iya a faɗa, amma cin mutunci, in ka ɗauki daga malaman masu shekara 90 da yan kai zuwa 80 zuwa 70, babu wanda yau yake wuce wai a zauna a ci mutuncinsa a marbatanci. Ba kuma tsakanin wanda ba musulmi ba, tsakanin musulman. In malami ne mai addini, wani zai karatun addini, yayi baccalaureate, yayi magister, yayi doctora, ya dawo ya shekara 30 iya karantarwa, iya zaune zai magana. Wani yana zaune, wallahi ko Fatiha bai iya ba, sai ce wannan hadisin ai la'ifi ne. Ba haka muke yi ba? Yau an bar matsalan addini sai ga wanda ya karanta ne? Ba a ragarwa ilimi.
Duk ilimin da mutum ke shi magana, wanda bai da ilimin zai shiga. Yanzu ita malintar makanta, ai kowa zama malami. Kuma duk wanda ya zama malami, wani aikuwarsa ba da kai shekara 35 ba, kuma sheik ne shi a haka, kuma ya amince. Kuma in ba a faɗa ba kuma sai a shiga bala'i da shi. Shi ma yana tafsiri, to bai sa ba za a ce masa sheik ba? Ha, a ce Sheikh Sani Yahaya Jingir, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Ibrahim Sale, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Bunu Uthman, Sheikh Sani Umar Rijiyar Mutu, shi ma sai an ce masa sheikh. In ba faɗa ba an shiga matsala. Ba haka muke ciki ba a yanzu? Kuma matsalar gaya maka sheik, in ka kuskura karatun bai ƙoshe ka ba, ka fara gaya.